Jama'a, mu yi magana gobara da mutanen ƙasan Amurka suke fuskanta a yanzu, wanda yake faruwa ne a jihar California a gunduman Los Angeles wanda aka fi sani da LA. Disclaimer dai, a yanzu zan iya baku abubuwan da nake da shi da bincike ya nuna mani, amma a kowane mintuna labaran na canjawa saboda har yanzu ba a iya tsayar da wannan wutan ba ko. An dai samu an yi kashe wasu wurare, amma still akwai wanda har yanzu ana kan yaƙi da shi. Wannan wutan da ya fara ranar Talata, wato 7 ga watan January nan da muke ciki na shekara na 2025. A yau Lahadi, wato 12 ga watan, har yanzu akwai inda ake kan ƙoƙarin a kashe wutan. In kuka kalli wannan hoton, a kan wutan nan ya fara da wani Sunset Fire, gashi ta nan, inda shine ake ma cewa shine ƙaramin wutan da ya fara da. Kuma ana cewa abin da ma ya ƙara sa wutan ya yi girma shine saboda iska, kuma kusan yanzu na ana lokacin iska ne. To da aka fara wannan, ana ƙoƙarin a tafi wurin a ɗan kashe wutan, sai kuma su wannan Hurst Fire ɗin nan shi kuma ya fara. Shi ma ana kan yin wannan, shi kuma sai Eaton Fire ɗin nan shi ma ya fara. Sannan kuma ga uwa uban shine Palisades Fire. Yanzu duka waɗannan a cikinsu da Eaton ɗin nan da kuma Palisade ɗin nan su ne suka fi yin ɓarna. Saboda gidaje a yanzu dai an ce fiye da 10,000 da gidaje da kuma wurin sana'o'in mutane sun ƙone ƙurmus. Kada ku manta jihar California shine babbar jiha kamar wanda a ce masu kuɗi suka fi yawa a wuraren, balle kuma LA County inda ake magana. 'Yan fim ne, manya ne, sana'o'in da ke wurin ma na masu kuɗi ne. So an yi asara ba kaɗan ba. A yau ana magana cewa mutane 16 ne aka tabbatar cewa sun rasa rayukansu. Jama'a, ku kalli wannan wutan. Gari ne yake ci. Kuma wannan abun ya fara a ta yammacin Hollywood kenan, inda 'yan fim suke, inda ainihin ma kamfanin su studio ɗinsu duka suke. Ga kuma ruwa a wurin, amma in gaya muku ruwa baya ma kashewa. Saboda a yanzu haka mun san cewa gwamnatin America ma har sun samu sun roƙa cewa gwamnatin Mexico su turo musu mutane, kuma na san kusa an ce an turo musu masu kashe wuta kusan 40,000. So sun zo su ma domin su taya su. Ruwan ma sabida iskan da yake zuwa da ƙarfin shi ma ba a ma iya zuwa kusa da shi. Kun gani daga sama ne helicopter yake zuwa ake zuzzuba abubuwa, gas da waye da za a samu a kashe shi. Kuma gwamnatin jihar ta samu ta kokori mutane saboda wasu zaka ga ana neman a fitar da rai, wasu suna son su ɗan ɗauki wasu abubuwan su. Kada ku manta gidajen mutane ƙurmus suke suka abin nan. Ina da bidiyo nan gaba zan ɗan nuna muku bidiyo na wani ma yana cikin gidan shi ne yake recording inda wutan yake zuwa yake kusa da gidan shi, kuma yana da karnuka guda biyu da yake nema inda hanyar da zai ya fita. So gwamnatin sai ta sa aka fara koran mutane, ana ɗan sa su su fita, ana evacuating ɗin su. Ku ga inda gari ya yi flat, ko in ce unguwa. Wannan abin gaskiya sai a hankali. Da aka kori mutane, wanda kawai aka bar su su tafi wuraren su ne 'yan jarida, kamar polisawa, sojoji, masu kashe wutan da dai irin wannan mutane. Sannan kuma aka ba wa manya irin masu gas company wanda za su iya zuwa da nasu basiran inda za a yi a kashe wannan wutan. A yanzu dai gwamnan jihar California, wato Governor Gavin Newsom, yana iya bakin ƙoƙarin shi saboda a samu a kashe wannan wutan. Amma matsala fa shine ruwa ya ƙare, babu kuma wutan lantarki yanzu da ma za a samu ruwan. An ce ma wasu reservoir ma ruwa kamar ya ƙare musu. Kuma wutan lantarki ne kun san shine yake ɗan sa a yi pumping ruwa. To yanzu na an ce gidaje kusan da gidaje da wurin sana'o'in mutane fiye da 30,000 babu wuta. Kun ga wannan wurin sunan shi Royan, shine irin akwai ɗan park, akwai kuma inda ake ɗan hiking haka. Amma kun gani daga wurin ne da haka wurin yake, sai kuma da wuta ya fara ci. Kada ku manta itatuwa ne da kuma ganye haka. So kun ga inda wurin ya zama, iska kuwa sai a hankali. Kun ga inda ƙarfin iska yake zuwa, wanda kuma kusan iska shine yake taimakawa wuta ya ƙara ci, gobara ya yi ƙarfi. A tarihi an ce a ƙasar Amurka ba ta taɓa fuskantar irin wannan wuta wanda zai kama a cikin awanni kaɗan ya ci gidajen mutane haka ba. Kun ga wannan shine gidan wannan wanda na ce muku ɗaya daga cikin jaruman Hollywood, inda yake ganin wuta na zuwa kusa da gidan shi inga. A yanzu dai gwamnatin California ta ce an samu an dai kashe wutan da yawa, Amma dai a cikin wutan nan, wannan manyan nan Eaton Fire da kuma na Palisade wanda ya fi barna, ko in ce suka fi barna, su ne har yanzu akwai wasu da ba a yi ba. Kuma na ce muku har yanzu babu ruwa ma da za a samu a ci gaba da aikin. Amma yanzu nan sun samu sun rage, so hankalinsu yanzu yana wurin mutanen da suka rasa gidajensu. Ana neman inda za a samu a tallafa musu, a ba su wurare da za su samu su kwana da iyalansu kafin dai a san me za a yi. Jama'a kuma kowa na iya ƙoƙarin su. Masu restaurant suna yin abinci suna rarrabawa mutane da ba su da gida, masu ruwa a gidansu suna ƙoƙarin kashewa, wasu kuma har an fara bubbuɗe account na irin ku samu a ɗan taimakawa mutanen da suka rasa gidajensu, inda duk an san dai mutane masu kuɗi ne, amma ko teku aka ce yana neman yayyafi, ballantana mutum da ya rasa gidan shi da ya yi shekara da shekaru yake aiki domin ya gina. Duk da dai ana ƙoƙarin kashe wutan, amma a yanzu ana tsoron cewa zai iya shiga wasu unguwanni irin su Encino da kuma su Brentwood, saboda har yanzu wutan na nan yana kamawa. A wannan yanayin da ake ciki, gwamnatin ta nemi wato ƙwararru wanda suka iya bincike a yi binciken shin me ya kawo wannan wutan. A tarihin da Amurka an san cewa idan aka yi tsawa ne shine wuta zaka ga an samu gobara haka. Amma wannan karan saboda ba yi tsawa ba, an san cewa ba shine ba ya kawo. So abu biyu ake ganin ya faru. Ko mutum ne ya je ko mutane suka je suka sa wuta, wanda kuma kun san yanzu nan ko ina a bushe yake, so wuta zai kama, ko kuma ana ganin cewa kila wani igiyan wuta ne ya yi sparking ya kawo wannan abun. Sai dai duka wurare hudun ga daban-daban ne wurin, ba wai wutan nan ba ne ya ɗauko ya kama ya zo wannan wurin. So a lokaci ɗaya a ce wannan wutan na kama wani wuri, na nan na kama wani wuri. A yanzu dai ƙwararrun ba su riga sun san shin menene ma ainihi ya kawo wannan wutan ba. Amma kowa fa a kafafen sada zumunta suna tofa albarkacin bakin su, inda wasu suke ganin cewa su sun gan mutane suna yawo ne kawai saboda jin daɗi suna sa wuta. Kuma idan haka ɗin ne, to zai nuna cewa gaskiya akwai mutane da suke da taɓin hankali. Saboda akwai tarihi da abubuwan magana da ake cewa 'yan Amurka kwanan nan kusan kowa, saboda kaga kawai mutum ya shiga makaranta ya ɗauki bindiga ya harbi mutane, ko kuma ya je dai ya yi kashe mutane ko wasu abubuwa haka. So ana ganin cewa wasu mutanen a ƙasar Amurka kamar suna da taɓin hankali. Amma duka wannan fa irin kace na ce ne fa, babu tabbas. Wannan shine abin da na sani a wato yau 12 ga watan January ɗin nan game da wannan wutan da ke faruwa, ko in ce gobara da ke faruwa a jihar California, a wato gundumar Los Angeles. Ba su dai fara wannan shekarar da daɗi ba. Menene ra'ayinku game da wannan? Allah ya kyauta. Allah kuma ya kare rayuka.